Muhammadan Rasulullah. Anna Muhammadan Rasulullah.
Anna Muhammadan Rasulullah.
Ka san ma'anar wannan kalima? Ma'anar wannan kalima ita ce ka yarda ba abin bauta sai Allah, kuma ka yarda bautar nan za ka yi ta wadda Muhammad ya karantar, wanda an ka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka yarda da hakan? To daga yanzu ka zama musulmi. A kuma musuluncin nan za ka karɓe shi ne ba da cilastawa kowa ba. Eh? Any enforcement, nobody harassing you. Don haka yanzu sai ka yi wanka, kuma asuba ba ta hauka ba don sannan baka karɓi musulunci ba. Ka yi wanka, ka yi azuhur da la'asar masu zuwa. Yanzu a je da shi a gwada mai tunda akwai wurin wanka, ya yi wanka ya zama musulmi. Sai ya shigo masallaci ya saurari tafsir, kuma in lokacin sallah ya a gwada mai wanda aka sallah. Yanzu akwai liman lema wanda aka kai ma converts waɗanda sun ka sabbin musulunta, sai a kai shi can don a koya mai karatun sallah da sauran abubuwa. Prayer and the related issue, sallah da sauran abubuwa. A in yana son ya canza suna, ba dole na ba sai ya canza.
Sai an samu ci gaba.
A ƙwarai ku. Amin, akramakallah. Do you want to change your name? Ka so ka canza suna? Wato wani suna haka so cikin sunayen musulunci? Suleiman haka so. To kana nan Suleiman ɗinka. Don Suleiman da ma suna na musulunci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin, amin. Amma ya kamata a bashi wani littafi, ya kamata mu bashi na prayer and the related issue.
To sai an samu a garin.
A samu.
Yana iya karanta na Hausa ko sai na Turanci?
Ko ce A samu.
To bari a samu. Zuwa gobe sai a
To alhamdulillah. To mallam, a tai a gwada mai inda aka wanka, tunda akwai toilet toilet nan. Ya yi wanka don ya zama shi shigo masallaci. A gwada mashi. A sai ka kai shi wajen liman lema. Sai ka kai shi wajen lema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Alam naj'al al-ardha kifata, Allah ya ce ba mu sanya ƙasa mai tattara ku ba. Ismun suna ne lima ya kufat ga abin da ke tarawa, ai ya jama'u, wanda ke haɗa abu, kamar limamu daga lamma, lamma ya tara abu, limamu tarawa. Haka kafata a ce kifatu. Kifatu da limamu ma'anarsu guda kuma ma'aunin guda, fi'alu, limamu, kifatu. Ismun lima ya limu, shi ko suna ne ga abin da ake tarawa. Au masdaru, ko masdari na da ita bihi an kai sifa da shi don mubalaga.
La jam'u kafita, ba jam'ina na kafitatu ba. Li isnadihi, saboda jingina shi ila lamiril arli, zuwa ga lamirin ƙasa. Ai lamatun, mai tara ku a haya'an, alhali sadda kuna raye, ala zahari hakuna bisa banta. Wa amwata, halin da kuke matacci kuma fi baɗani hakuna cikin cikin. Don haka ko shi dai ƙasar ce ta tara ku, sadda kuna raye kuna a bisa banta, sadda kuke mace kuma kuna cikin cikin. Fatun saɓani ana nasbanta a haya'an da amwatan alal maf'uliyati, bisa ga zaman su maf'ulai. Wa tankirihuma, kawo su na kira da tanwini tankiri littabhimi, don kabrarawa. Addali, wanda ka gwadi ala kasrata, akan yawa. Zai yawan ku kuna bisan taraye, zai yawan ku kuna cikin cikin mamaci. La tuhsa, ba iya lissafe ku. Au alal haliya, ko an nazbantai bisa ga hali, alhalin ku kuna raye da alhalin da kuke halin matuwa. Sai shi zan hali daga maf'uli almahzufi wanda an ka shahi, lil ilmi bihi, saboda an riga an san shi. Wa huwa al insanu, shine insanu. Alam naj'al al arda, ba mu sanya ƙasa kifatan lil insani hali kaunihi ahya'an wa amwata. Ba mu sanya ƙasa mai tattarawa ga mutum ba, halin da shike raye da halin da yake mace? Sai an ka shahi insanu ɗin wanda shine maf'uli. Wa ja'alna fiha rawasiya, kuma muka sanya falallan duwatsu masu ɗaurewa ga ƙasar. Rawasi shamihati, ai jibalan sawabita, duwatsu masu tabbatar da ita. Shamihatin, maɗaukaka, ɗiwalan, dogaye, murtafi'atin, maɗaukaka. Wattankiri, shi ko kawo shi na kira, ba a ce an rawasi ba, ashamihatu ba. Litta azimi, shi ko don girmamawa. Manya-manyan falallan duwatsu maɗaukaka. Li kauni ba'alil jibali fis samai. Aw litab'idi, ko don ba'ali, ba dukkan duwatsu a ƙasa ba. Sashe kenan. Muka sanya wasu duwatsu daga cikin duwatsu. Wato wasu na sama. Saboda Allah ce mun sauka muku ruwa daga sama, min jibalin fiha min baradin, daga wasu duwatsu da a can sama na kankara. Kenan kankara gada ka ganin tana faɗuwa ƴar ƙarama, manyan falallan duwatsu na. Tararewa na ta kai cikin jinƙa Allah kar ta farma ruhin ku, shi hude ta cin muku kuma ku ji mu. Inda wada duwatsun nan suke can sama na kankara sun faɗo haka nan, to za su ƙurme ma kwano su yi ma roce. To sai su tarare ko da su haka nan sun zan ƴan ƙanani. To da haka kenan waɗanga duwatsu da annan ƙasa sashe na daga cikin duwatsu. Sai ya zan tanwinin na tankiri an kawo shi ne domin shi gwada sashe. Mun sanya wasu duwatsu daga cikin duwar watsu don wasu na can sama. Wa asqainakum ma'an furata, muka shayar da ku ruwa masu daɗi. Kaga hura ashe ba Hausa ba ne. Hura, ruwa masu daɗi. Azba, masu daɗi, wa ayyu azbin, kowane irin daɗi kuma. Safiyan kuma farantacci, farare kal, ayyu safa'in, kowane irin fari. Kenan dama abin da afura ruwa masu daɗi kuma farare kal. Bi halqil anhari wal manabi, don talitta ƙoramu da maɓuɓɓugai fiha cikin ƙasar. Wailun yawma izin, bane ya tabbata wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa bi amsali hazihin na'ami, da irin waɗanga ni'imomi manya. Wa yuqalu lil mukazzibina yawmal qiyamati, ana ce ma masu ƙaryatawa in an zo ran alƙiyama.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. كأنه جمالات صفر.
Akwai jimalatu.
ويل يومئذ للمكذبين.
To su masu ƙaryatawa can alƙiyama za a ce musu in ɗaliqu ila ma kuntum bihi tukazzibu. Ku je ga abin da kuke ƙaryatawa can. Ga wutar can da kuka ce a ƙaryata, ku je ku shiga. Min al'azabi, abin da kuke ƙaryatawa na azaba. In ɗaliqu takarirul littawkidi, kwanko ma shine don ƙarfafa, ku tahi ila zillin, zuwa wata inuwa. Liduhani jahannama, amma inuwa ta hayaƙin jahannama, ba inuwa mai sanyi ba. Don inuwa yanzu hayaƙi in yayi kabri zai rufe rana, sai a ga lunshi, a ga inuwa, amma zahi a ciki. To ku tafi zuwa ga inuwa ta hayaƙin wutar jahannama, zi salasu shu'abin, wadda addarahu uku. Firaƙin kashi uku take saboda kabrinta, yan hayaƙin ya muske yayi sama sai shi rabu uku. Izar tafa in ya ɗaukaka li azamatihi da girma ne sai shi rabu uku. Muhidin bihim, wanda ke kewaye suna min fawqihim, da saman su, wa an aymanihim, da kuma dama da su, wa an shama'ilihim, da hauni da su. Kama tarar duhanal azima, kamar yadda kake ganin hayaki mai girma, ya tafarraq, zai rarraba, zawa'iba, tsoraye, yayinan yayinan, kamar tsoro ga kai. Wakila hiya lahab wa sharab, an ce abin da aka nuhi halshen wutan da tartsatsinta, wa duhana, da hayaki, kaga uku kenan. Shi aka nuhi da salasu sha'ab. Ita wutar tana da rehe uku, kaga ga halshen, ga hayaki, ga tartsatsi. Wa khususiyatu salas, abin da sai aka keɓe uku ɗin ga, li'anna al-mu'addi ila al-azabi, don abin da ke ja zuwa ga azaba ɗayan uku na. Immal waham, ko dai wahami shi ɗauki mutum, allazi fid damagi, wanda shi ga ƙwallowa yake, mugun tunani ya ɗauke ka, kaga awa abin ga gaskiya na, alhali ba gaskiya ba. To ko dai wahami ya ɗauke ka, awil galam, ko kuma hushi ya ɗauke ka, allazi, wanda shi ko hushi fi yaminil qalbi, daman zuciya yake, aw shahawa, ko shawa ta ɗauke ka, allati fi yasarihi, wanda ita ko haunin zuciya take. To don haka an ka keɓe uku: sama, dama da hauni. Don duk wanda ya ɓace, ɗayan uku na sun kaɓa sai. Ko dai wahami ya ɗaukai, wanda kaga ga ƙwallowa shike, kaga sama kenan. Ko kuma hushi ya ɗaukai, wanda shike dama yake. Ko kuma shawa ta ɗaukai, wadda take hauni. Don haka min fawqihim wa aymanihim wa shama'ilihim. Na'am. Wani zaƙila, don haka an ka ce sha'abatun, rehe guda cikin rafin ga uku, ta ƙihu, tana tsayawa, fauƙal kahir, saman kahir, saboda ko da wahami ya ɗaukai da a cikin ƙwallowa can ga kai. Wa shu'batun, rehe guda, an yaminihi, dama garai, don ko da hushi ya ɗaukai, wanda yake dama yake. Wa shu'batun, rehe guda, an yasarihi, hauni na shi ko, don ko shara ta ɗaukai. La zalilin, ita wannan inuwar ba fa mai sanyi ba ce, ba zillun zalila ba. Na ata zillin, sifar zillin ne da ya ce in ɗaliku ila zillin, ku je zuwa ga wata inuwa, amma la zalilin, ba inuwa ba cikakka mai sanyi ba. Ta hakuma bihin, gace ne kawai ambaton wannan inuwa. Dan an ka ce inuwa, abin da tunani mai sanyi, to ambaton zahi inuwa gace na ake musu. Waraddan, da kuma raddi, lima auhama lafzin zilli, ga abin da lafzin nan na zilli ya nuna. Dan an ce zilli, wahami zai tafi ga cewa mai sanyi ta, sai an ka ce la zalil, don a yi raddin wannan wahamin kai ya ɗauke ka. La yakinnu, bai ruhewa, min harri zalika yaumi, daga zahin wannan yini. Wala yughni, sannan bai wadatarwa, min lahabi, daga hasuwar ita wuta, halshen annar wutar. Innaha, ay annara, ita wannan wutar, tarmi bi shararin, tana jifa da tartsatsi, wa huwa ma ta ɗayara min ha, abin da ka hirata daga wuta. Kun san tartsatsi ko? Wani abu ne kamar kyallin bello. Kun san kyallin bello? Dan an ka ɗauko icce wanda ka ci da wuta, an ka ɗauko wani mai ci da wuta, an ka buga su, za ka ga wani abubuwa masu kyalli haka, ‘yan ƙanani ƙanani, su a tartsatsi. To ka san ‘yan tsino ne. To amma ita na wutar lahira kal ƙasar, kamar bango su kowane guda.
Kullu shararatin, kowane tartsatsi guda, kal qasar, kamar bango, min albina'i, na gina, fil azmi, ga girman sa. Aw shajar, ko ice a ƙasaruna algaliz, mai kabri. Wahid ha, ɗayan su kasaratu, shi ƙasar jinsi na kamar tamru. Yanzu an ce tamru, dabino gaba ɗayansa, sai an ce tamratu sannan aka nufin kwara guda. Za ka an ce kasaru jinsi ne na itace, sai an ce kasaratu sannan an ka nuna guda. Dan ka ce baƙaru, fassarar baƙaru ba fa nage ba, baƙaru shanu, baƙaratu an nage guda. Ana ce ma ta'un nan ta'ul marra, wadda ha gwada abu guda. Ka annahu, kamar shi ai asharara tartsacin nan, hinal intishari, lokacin da ya watsu, jimalatu, kamar raƙumma na sabron face-face ka tahiya. Jam'u jamalatin ne, shi ko jamalatu jam'u jamalin kenan, shi jamalatu yanzu jam'un jam'i. Shi yasa aka ba shi jam'ul mu'annas salim, kamar na mai hankali, kamar matattaki a ƙillai, saboda jam'in jam'i na. Jamalatu jam'u jamalin, shi ko jamalatu jam'u jamalatu. Wala Hamzata wal Kisa'i wa Hafs, Hamza da Kisa'i da Hafs sun karanta jamalatu, wanda har arama ya faɗe sai ya gano ba ita a kira a da mashi kanta ba ya canza. Sun da fi hay'ati hadisi walau la hada launin. Fa tashbihul awwal, kamantawa ta farko cewa kal qasari, to fil azami, ga girma, wal irtifa'i, da ɗaukaka suke kamar bango. Wasani, shi ko na biyu na cewa ka anna ha jamalatun safar, shi ko fil launi, ga launi, wal kasarati, da yawa, wa tatabu'i, da bai juna da su, wal ihtilati, da garwayewa, wa sur'atul harakati, da gaggawan motsawa, fil jihati, ga jahohi. Wakila an ce sufuru sudu, baƙaƙe aka bi, ba face face ba, li hadisi, don hadisin da ya ce shararun nari, tartsacin wuta, azwadu, baki ne, kalqib, kama alkibir. Wailan, bane ya tabbata, yawma izin, wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, bi zalikal yawmi, ga wanga yini. Masu ganin babu tashin alƙiyama ran nan sun bari.
انطلقوا إلى
Cewa sai ka rubuta duk abin da mun ka faɗi, tun da rikodin aka yi. Da baya in muka gama karatu sai ka saurari rikodin ka ɗau abin da haka. Amma yanzu kan kamar da hankalinka ga abin da aka yi. Ba ana ɗauka ba.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Duk ba shi na ba, haza yawma la yantiqu.
هذا يوم لا ينطقون.
Tafsirin shi ka dibi kuma shi na capturing na abin da muka faɗi.
لا يؤذن لهم فيعتذرون.
Kuma ga hankalin guda.
ويل يومئذ للمكذبين.
Ma ja'alna li basharin min qalbayni fi jawfihi. Allah ce ba mu taɓa sanya wa mutum zuciya biyu cikin ciki ba, guda ta gare ka. Haka kamar sannan in an haƙa sai ka saurara ka yi capturing na duk abin da haka. Haza, wannan rana, ayyamul qiyama, ranar alqiyama, yawmu la yantiquna, yini na da ba su magana, fihi, ciki ne, bi shay'in, da komi. Li farqil hayrati, saboda faifayewa dimaucewa, ɗimuwa ta rinjaye su, fi ba'al mawaqifihi, amma ga sashen wasu wurare. Don alƙiyama matsaya matsaya ta, ba wuri guda ba ne. Akwai inda ana iya tambayar su su yi magana kamar yadda Allah ya faɗi, akwai inda ba a iya magana. Au ko maganar da za su yi badda ba ta amfani ne. La yantiquna, ba su hurci, bi ma yanfa'u, da abin da ka amfani. Li'anna gairahu, don maganar da ba ta da amfani, kala na kamar ba ya magana ba take. Don haka ba su magana gaba ɗai, ko maganar da suka yi wadda ba ta da amfani ta sai ta zan kamar ba a yi ba. Fala yuzanu lahum, ba a ba su dama, fil uzuri, ga kawo uzuri, ba wani izari da za a yi musu. Fa ya ataziruna, balle su kawo hanzari. Adafin adafi ne ala yuzan min gaire ta sabobin, wannan fa'u ta adafi ta ba sababiyya ta ba. Ba za ka ce ba a yi musu izini ga magana don haka suka kawo hanzari, a'a.
Ba amma ba su dama balle su kawo hanzari. Wa huwa dakhilun fi hayyizin nabi, shi ma ya shige cikin hauzin korewa. Wato la yuzanu lahum wa la ya'taziruna. Ba a ba su dama kuma ba su kawo hanzari. Ai la izna fala itizara, babu izini babu itizari, babu kawo hanzari. Walau ila jawaban, da mun san ya shi jawabi la dalla, da sai shi gwadi ala anna adamal itizari, kenan rashin kawo hanzarin li adamil izni, don ba a yi musu izini. Wa yuham, sai a wahimtar da cewa kenan anna lahum uzuran, kenan suna da uzuri, law yuzanu lahum, da an ba su dama. To wale sa kadalika, ba haka ba. Dan inda suna da uzurin da an ba su dama sun kawo, saboda ba a hukunci sai an yi izari ga wanda ya ce shi na da wata magana, dole a ba shi damar yin magana. To ba za ka ce wai ba a ba su damar kawo uzuri, a'a, ba a ba su dama don ba su da uzuri. Wailun, wani ya tabbata yau izin wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa bi haza, da wannan bayanin da muka yi, wannan labarin da muka bayar, duk mai ganin ƙarya na to ya bari.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Haza yawmul fasal, na ana alƙiyama ne. Allah ce to wannan rana rana ce ta rabe hukunci. Duk wata sarƙaƙiya yau za a rabe ta. Da wani da sarƙe da wani ta haƙƙi yana bi nai. Ka san kana da mutum haƙƙi yana cewa sarƙe muke. To ran nan za a rabe. Da wani da ya ɓoye wani abu, da wani da ya dunƙule ko ya take wata matsa, doron nan za a rabe. Jama'a naku, Allah ce mun tattara kunan ayyuhal mukazzibuna, ya ku masu ƙaryatawa min hazihil umma, na wannan al'umma. Wannan al'umma ta Muhammad masu ƙaryatawa daga cikin ku, mun haɗe su wal awwalina, da su da na farko min al mukazzibina qablakum, na waɗanda sun ka ƙaryata gabani. Duk masu irin laifin ku tun na farko har zuwa fito gafarta shi wuri guda. Lil hukumi, za a yi hukunci bainal muhiqqi wal mubtil, tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya. Bayanin lil fasal, wannan bayani na ga fasli din can da anka ce haza yawmul fasl, wannan yini na na rabewa. To sai an ka bayyana wa rabewa take, aka ce jama'a na kun wal awwali, mun tattara ku da ku da na farko don mu yi hukunci tsakanin mai gaskiya da mai ƙarya. Kenan hukunta wannan shine rabewa. Fa in kana lakum kaidun fakidu, in kuna da wata dabara ko wani makirci ni ku yi. In akwai wanda adda hanyar ɓace min shi ɓace min. In akwai mai wata hila ko wata dabara kamar yadda kuka yi nan duniya, mutum bai da gaskiya amma ya iya hila, ko lauya ne ya ƙware shi lauye ka, to ni yau in akwai mai wata dabara shi min. Babu. Ko kuwa in akwai mai hanyar ɓacewa shi ɓace, kamar da ya faɗi wani wuri, in istada'tum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ardi fanfuzu. In akwai mai wata hanya ta bi sama ko ƙasa ya ɓace min shi ɓace. La tanfuzuna illa bi sultan. Na'am. Ai hila, hilatun, in akwai mai wata dabara fi dam'il azabi an kun ga tun kuɗi azaba da gare ku, fakiduni, ai fa hatalu alayya, kai min hila in gani, bi ta halisa an fasikun da tsamu kanku min azabi daga azaba. Tawbihun lahum, zargi na gare su alama kanu ya kidu daga cewa nan duniya kenan suna wasu dabaru na kaidi su kuɓuce ma hukunci hukunci, ko makircin da suka shirya ma mu'minai na yaudara. Wa izharun li ajazihim, sannan bayyanarwa ne ga kasawarsu cewa yau babu mai wata dabara da kai, in ko akwai shi, kamar ka riƙe mutum na ka ce kubci, to kana son ka ga dalilai cewa bai iya. Wailun, mada ya tabbata yau mai izin wannan rana lil mukazzibina bi hada, masu ganin wannan labarin kamar ba tatsuniya ne, wai ba gaskiya ba.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون.
واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Innal muttaqina, lalle su ko waɗanda suka kiyaye, suka ji tsoron Allah, mina shirki, daga haɗa shi da wani, li'annahu fi muqabalatil mukazzibina, don shi ke muqabala da masu ƙaryatawa. Muttaqina ba su opposite ba, daura da waɗancan. To tunda an haɗu sakamakon masu ƙaryatawa, sai aka ce to su ko waɗanda suka kiyayi ƙaryatawa, ba su kira ma Allah ƙarya sun ce shi na da shariki ba, ba su kira mai ƙarya suka ce yana da ɗa ba, sannan ba su ƙaryata manzanni ne da ayoyi ne ba. To su ko fi zilalin, suna cikin inuwoyi na itace, ta kasufi asjar, inda itace suka yi kabri, inuwa cikakka kenan. Aljanna. Wa uyunin, da mare mari jariya masu gudana, wa fawakiha, da abubuwan marmari, mimma yashtahuna, kuma na abin da suka shawa. Sai abin da kake so ko cikin kayan marmari. Za ka ce akwai apple, a ce a mangwaro ɗaya rage, sai lemu, sai wanda kaka sha. Ka san ko nan ɗan wadata ta yawa, ba a zaɓa ma abinci. Za a aji kihi can, nama can, langa nan, soyayye nan, da fahe nan, gasashe nan. Sai a ce ya rage daga wanda aka sha. Yan wadata ta yawa. Ƙaramin gida aka hidda kihi, a ce yau kihi an kai, wato in baka ci sai ka bari. Wato in baka ci ka bari ke. Kasiratul anwa'i, su abubuwan marmari masu yawan nau'i nau'i, kashi kashi. Wal ma'ana annahum mustagriquna fi anwa'i tarafu. Abinda ake nufi, su waɗanda suka nutse na suka kai matuƙa ga nau'uka na tarafu, wadatuwa da ni'ima. Maqulan lahum, kun san rafahiya ko? Tun can ga littafanku na fiqh ƙanana. Mai Izziya ne ka cewa sajada in za ka yin ta babu komai ka yi bisa shinhiɗa, amma ga abin da babu rafahiya, nuna roho. Maqulan lahum, suna waɗanda aka ce ma kulu wa sharabu, ku ci ku sha, hani'an, kuna masu farin ciki, bima kuntum ta'maluna, don abin da kun ka aikata fi duniya, can duniya kun yi aikin ƙwarai, kun yi imani. Inna kazalika, Allah ce kamar haka, kama jazainal muttaqina, kamar yadda muka saka ma masu tsoron Allah, haka najzil muhsinina, muka saka ma duk masu kyautatawa, al mukhlisina, wanda suka tsintsinci aiki, fa ahsanu, fa ahsinu, don haka ku kyautata, tujzau, a saka muku bi haza da wannan. Haka muka saka ma duk wanda kyautata, don haka ku kyautata a saka muku da irin wannan. Fa ahsinu tujzau. Wailun, bane ya tabbata, yawma idan, wannan rana, lil mukazzibina bihi, ga masu ƙaryata wanga labari. Waccan azaba da an ce za a wa kafirai, kowa ka ganin ƙarya ne, ya bani. Wanga ni'ima da an ce za a ba masu tsoron Allah, duk wanda ka ganin ƙarya ne, shi ma bani. Kai.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Kulu, ku ci, wata mata'u, ku ji daɗi, kalilan, kaɗan. Yanzu nan an komo duniya da kafirai ake. Ku ci ku ɗan ji daɗi, amma ɗan lokaci kaɗan. Sanin ta za ku yi. Saufa ta'lamu. Yanzu za ku sani. Hali ne daga mukazzibina. Da aka ce wailun yawma izin lil mukazzibina. Bane ya tabbata ga masu ƙaryatawa. Alhali suna waɗanda aka ce muku kulu wa tamatta'u qalilan. Dan zaman duniya ai dan kaɗan ne. Ku ci ku ji daɗi ɗan lokaci kaɗan. Ai alwailu sabitun lahum. Wailu ɗin can da anka ce mai tabbata na gare su fi hali ma yuqalu lahum, cikin halin da aka ce musu zalika, wannan shine kulu wa tamatta'u qalilan. Fi duniya, nan duniya, ta hasirar, dan ji da ciwo da da na sani, lahum, gare su, bi isalil haqiri, za su yi da na sani, su ji ciwo na sun zaɓi walakantaccen abu alal haqiri, bisa ga babba. Aw kalamu musta'anihum, ko.
Ko a'a, magana ta da an ka fara ba ta da alaka da wailun yawma izil lil mukazzibin, sabuwar magana ce. Ala wajhi tahdidi, bisa ga fuskar ba da tsoro. Ku ci ku ji daɗi kaɗan, amma sani za ku. Innakum mujrimuna, dan ku masu laifi ne. Wa aqibatul mujrimi, ƙarshen ku criminal, alhalaku da'im. Mai babban laifi abin da ƙarshe ne halaka da wannan. Wailun, bane ya tabbata, yawma izin, wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, bil mun'imi, ga wanda ya ni'imta su. Allah sun ƙaryata Allah, wai shi an mun'im.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
Na'am.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Gaisuwa. Ai mun kuma baka formula, mun ce wailu yawma idhil lil mukazzibina na amma azaga ni da ka wuce wa gawai. Wa iza qila lahum irka'u, in an ce musu ku yi ruku'a, ku duko, ba ko wace ruku'a a ta sallah ba, ana cewa ai wani yanzu ya duko, ma'ana tawalu, ku yi tawalu. Tawalu lillahi, ku kankan da kai ga Allah, bi qabuli wahayihi, da karɓar wahayin da ya aiko ma annabinsa, wattiba'i dinihi, da biya addini ne. Au ko arka'una da ma'anar sallu, ko yi sallah. Sai ya zan an yi majazi, an ambaci sallah da wani rukuni nata, shine ruku'i. An yi zikirul kulli bil juz'i majaza. In an ce su duko, la yarka'una, ba su dukowa su bi gaskiya. Ko an ce su yi sallah, ba su sallah. Ana hayya alal fala, suna ƙara tattake. La yatawaba'una, ba su kankan da kai. In an ce arka'u da ma'anar dukowa, su yi tawalu bizalika. Aw ko la yusalluna, ba su sallah, bisa ga tafsiri na biyu. Muttasilun bi qawlihi, yana sadu da cewa ta lil mukazzibina. Bane ya tabbata ga masu ƙaryatawa da in an ce su yi ruku'a su duko, ba su dukowa, ko in an ce su yi sallah, ba su sallah. Ka annahu qila, kamar an ce wailun yawma idzal lil mukazzibina kazzabu. Bane ya tabbata ranan ga masu ƙaryatawa, waɗanda suka ƙaryata, wallazina, da waɗanda kuma suke, idza qila lahum irka'u la yarka'una. Aw koko sade yake da mujrimina, innakum mujrimuna. Ka annahu qila, kamar an ce hum ahiqa bi an yuqalu lahum kulu wa tamatta'u. Su sun cincimci a yi musu wannan kyace, a ce ku ɗan ji daɗi kaɗan. Likaunihim, don zaman su mujrimi na masu laihi, wa likaunihim, da kuma don zaman su idza qila lahum irka'u la yarka'u. Wailun, bane ya tabbata, yawma izin, wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa, bil amri, da umarnin Allah, wa nahyi, da haninsa. Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. Shi in ba su gaskata Qur'anin gaba, da wani labari za su gaskata? Ba'da al-Qur'ani, bayan Qur'ani, da wani za su imani? Idza lam yu'minu bihi, in ba su yi imani da Qur'ani ba. Wa huwa mu'jizun, alhali shi Qur'ani da ya gajiyar da duk mutanen duniya, fi zatihi, da zatinsa, mustamilun, kuma wanda ya tattara na alal hujjatil wadihati, bisa ga hujjoji bayyananni, wal ma'ani sharifati, da ma'anoni madaukaka. Fala hadisa yudani, ba wani labari da ka ko kusa da shi, fallan balle an yi sawi shi daidai da shi. Wa fil hadisi, ya zo cikin hadisi, man qara'a, wanda ya karanta fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, falyaqul, shi ce amantu billahi wa bima anzala, na yi imani da Allah da abin da ya saka. Suratul Naba'i makkiya, suratul Naba'i ta sauka Makka, ma'ana ayoyinta sun sauka kamin a yi hijira. 40, aya 40 ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara tafsirin suratul Naba'i. Amma yatasaaluna.
Shin daga mi ne suke tambayar juna? An ayyi shay'in, daga wani abu ne, yas'alu ba'al quraishin ba'ala, sashen qurayshawa ke tambayar sashi. Asluhu, asali ne an ma fatusala, sai an ka sade su hil haɗe da rubuta. Wa huzifal alif, an ka shahi alaihim ma farqan, don a rabe bainahu, tsakani ne, wa bainal habariyati, da wanda aka labari. Akwai ta ba da labari, amma yas'aluna, daga abin nan da suka tambaya. Sannan akwai amma daga mina da ta sa'alu da suka tambaya. To a san wagga istibhamiya ta ba habariya ta ba. Don kada ya ce ma abin nan ko ma menene. To don a san wagga ma ta menene ba ta abin nan ba. To shi yasa an ka rabe, an ka shahe alaihim ma, sannan an ka shahe nonon an, an ka yi idgamin ta cikin mimu ma. Amma dama nunu sakina da tanwini ana sa su cikin mimu. Amma daga mina, amma asali ne amma za daga mine ne wannan ya tasa'aluna da suke tambaya junansu. Yas'alu ba'alu quraishin ba'alan, sashen qurayshawa ke tambayar sashen. Wa qara'a Ibnu Kasirin, ya karanta amma bi ha'is sakati, da ha'un nan ta rumawa, fil waqafi, in zai tsaya ban daga wazni. Aw rasulullah, koko shin su qurayshawa ka tambaya junansu wasu wasu, ko kuma suka tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal mu'minina, da mu'minai, istihza'an, amma tambaya ta izgili. Istibhamu tabhimin, ita wannan tambaya da Allah ya ce amma menene ya tasa'aluna, tambaya ta ta kabrarawa li sha'anil mas'uli anhu, ga sha'anin abin nan da suka tambaya da gare. Wai sun san ko menene suke tambaya? Sun san girman abin nan da suka tambaya? Anin naba'il azim, suna fa tambaya ne daga labari babba. Wannan fa babban magana ce. To in Bahaushe ce babban magana, to abin nan hawa babba ne. Suna fa tambaya ne daga babban magana. Bayanin li sha'anil mubham, cewa anin naba'il azimi shina bayani ne ga sha'ani nan abin kabrara wanda an ka tambaye su, amma ya tasa'aluna. Wai daga mi suke tambaya? Sun ko san ko mene suka tambaya daga gare? Suna wata tambaya ne daga babban magana, labari babba. Aw silatu tasa'aluna, ko sila ya tasa'aluna. Wa amma, shi ko amma ina muta'alliqun bi mudmari, shina alaka da wani lamiri mufassirin da shi mai fassara shi. Wa naba'ul azim, shi ko huwa alquran, shine qur'ani almustamil, wanda ya tattara alal ba's, ga tashin alkiyama, wa jami'i shar'i, da dukkanin shari'a. Allazi hum fihi mukhtalifun, wanda suke saɓani game da shi. Fal mu'minuna, mu'minai, yusbitunahu, suna tabbata shi, wal kafiruna, kafirai, yunkiruna, suna musanya shi. Aw al ikhtilafu bayna al kuffari, koko sabanin da ya ce mukhtalifuna tsakanin su kafiran, wato kafiran sun rabu biyu su kansu, ko mutane sun karabu biyu, waɗanda sun yi imani, waɗanda sun kafirci, ko su kafiran ma saɓani suke yi wasu wasu. Fa minhum man yashukku, cikin su akwai wanda ka kwankwanto hilbasu ga tashin alkiyama, wa minhum, cikin su akwai man yaqadau, wanda ya yanki bi inkarihi da musu. Akwai kuma wanda yana bayyana bayyana, yana shakka, yana ganin wata ran shi na ganin a kila fa abin ga gaskiya na can, kuma yana cewa kai anya wai ko gaskiya na. To yana da mashi da wanda ce kai ƙarya na ya yanki. To da haka su kansu kafirai suna saɓani tsakanin mai shakka da wanda ka yanke da kore shi. Wa alal awwal, to in mun ɗau magana farko da tace saɓanin shine rabuwar su biyu, wasu sun yi imani, wasu sun kafirci. To kenan fa lamirin ya tasa'aluna, lamirin ya tasa'aluna shamilun, wanda ya game na lil muslimina wal kafirina, ga musulmin da kafirai gaba ɗaya. Kenan har musulmi suna tambayar ka, amma su tambayar da suka yi don su yi tattali ne. Fal muslimuna, musulmi na tambaya lil istidadi, don yin tattali, wal kafiruna, kafirai ko lil inadi, don kididanci na rashin yarda. Kalla, a'a, Rada'un lil mutasa'ilina huzu'an wa inada, kwacewa na ga waɗanda tambayar su take ta izgili da kilidanci. Ku bari, sai alamuna, amma sani suka yi, ma ya hillu bihim, abin da zai faɗa su, shine zai sabka gare su, ala inkarihim lahu, bisa ga musanyawa su gare. Ya ce ma ya hillu bihim, abin da zai sabka gare su, shi a fassara ta labzi, amma ta ma'ana abin da zai faɗa su. Sai an ce faɗa an gane bala'i bisa ga sabka. Da haka wata ran muka fassara da ma'ana, wata ran muka fassara da lugha. Sai alamuna za su san ma ya hillu bihim, abin da zai faɗa su. Ya a ce wanda zai sabka gare su, gano cewa abin da aka nuhi nan na bala'i. Ala inkarihim lahu, akan musanya wasu gare. Aw koko sai alamuna za su san annama ya tasaaluna anhu, abin nan da suke tambaya daga rai, hakkun gaskiya ne. Summa kalla, sannan in ha sai alamuna sani za su. Takaririn kwankomawa ne lil mubalagati, don kai matuƙa. Wa summa, wannan summa ta summa kalla, lil ish'ari, don ta sanar, bi anna al wa'id saniya, cewa kyacin nan na biyu ashaddu, ya fi tsanani. Don haka ma aka kawo summa wadda hagwadin tarahi ko ga adahi an aka kawo summa, an nuna akwai nisa tsakani ne da na farko. To nisan nan na tsanani na tsakanin su, akwai nisa ga tsanani, wancan ya fi tsanani da nisa. Wakila an ce al'awwal, na farko, inda natsi, lokacin hitar ransu za su gani. Wasani, na biyu, fil qiyamati, in an zo can alkiyama za su gani. Awil awwal, ko na farkon, lil ba'si, shi an na tashi alkiyama, ya ni tashi alkiyama za su gani. Wasani, na biyu, shi ko lil jaza'i, in an saka musu an ka ce ayi wuta da su za su. Summa aw ma'a ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya yi nuni ila qudrati, zuwa ga ikon da shi da shi, alal ba'si, ga da mutane. Fa qala, ya ce akwai lokaci, kana nufin lokaci yayi. To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasul.
Alhamdulillah, wassalatu